Sanadin kenan kashi na 15. Littafin da ya samu rubutuwa daga Sumayya Abdulkadir Takori, ɗaukar nauyi Fatima Antibaby. A littafi da ya gabata, wato littafi na 14, mun kwana ne inda suka mori rayuwarsu ko? Na san dai ba ku manta da wurin ba, don haka ba sai mun yi wani ƙarin dogon bayani ba. Kawai za mu ci gaba da labarin cikin littafi na 15 ɗin, sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Takori. Sun mori honeymoon nasu na tsawon kwanaki 7 yadda ya kamata a wannan hotel ɗin nan wanda babu na biyun shi a Najeriya, shine na farko. Sun ƙara aminta da junansu, sun ƙara fahimtar junansu, so da ƙaunar junansu ya ƙara haɓaka da shahara da a da bai yi kamar shi ba. Sun ɗinke, sun ninke junansu a cikin so da ƙauna, sun kuma ɗinke zukatan junansu a cikin na juna, sun zamo ɗaya. Kowanne ya shiga inda ya tabbatar wa ɗan uwansa ba zai iya rayuwa ba muddin baya tare da ɗan uwansa. A Transcorp suka ajiye tarihi, a can suka baro shi kamar kar su baro shi. Ma'aruf Jikas ya yadda Allah ya turo Amina cikin rayuwarsa ne sanadin ta tashi Amina domin ta gyara ta, ta kuma maye mishi gurbin Aisha, ta wanzar da farin ciki a rayuwarsa wadda ya rasa tun gushewar Aisha, ta wanke bakin cikin Laila Jikas da yake kwana yake tashi da shi, ta kawo sauyi mai albarka daga rayuwar kaɗaici da yake ya tsinci kansa a ciki tun bayan rashin Aisha. Ita ɗin alheri ce kuma Amina a gare shi sunan wasu wayyo Allah. Ita ɗin alheri ce a gare shi kuma amana ce a gare shi, sunan wasu littattafan Takori kenan. Alheri ce, amana, alheri, amana. Tabbas littattafan nan sun yi daɗi ba kaɗan ba, amma ni fa a littattafan Takori har yanzu babu littafin da ya kai min Babban Goro, wadda ita ma na tabbata tana matuƙar ji da littafinta na Babban Goro. Labari ya yi. Wannan takaitacce kenan, kuma farko daga cikin littafin na ɗaya, littafi na 1 da 5 ɗin kenan. Isowar su gida ke da wuya kenan, kafin su isa cikin ɗakin baccin su wani mai share-share ce, "Oga, Laila ta, Anti Laila ta dawo." Fuskarsa bata sauya ba, haka zalika komai nashi bai canza ba. Amma dai Dr. Amina ta ji faduwar gaba matuƙa, sai jin tattausan yatsun Ma'aruf ta yi a cikin nata, ya kama ta ya riƙe ta gam ya ja ta sun fara haurawa matattakalan a tare. A can cikin gida kuwa, a babban falo, Laila Jikas ne a hakimce a cikin ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman kujerun da suke falon nan. Ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, ta harɗe, ta ci ado da kayan Larabawa na kece raini, ta yi kyau har ta gaji. Remote ɗin talabijin ne a hannunta tana sauya tashoshi. Ɗagowa ta yi a yangace kamar yadda ya zamo al'adarta, ta dubi masu shigowa ba tare da ta amsa sallamar da suka mata ba. Ta sake baki tana kallon su. Ma'aruf ba zai taɓa kama hannun macen da ba tashi ba. Wannan na nufin likitar Amina wannan 'yar rainin hankalin ya aura. Tabbas an tabbatar mata da cewa Ma'aruf ya yi aure lokacin da take Saudiya, amma bata taɓa kawowa a ranta Amina ba ce. Ta ɗauka iyakarta kenan sun rabu tun da Amina ta warke. To yaushe aka ƙulla soyayya har aka kai ga aure bata sani ba. Tana gidan? Ta tambayi kanta, bata kuma samu amsa daga kowane shashi na zuciyarta ba har suka zauna a kujera guda, hannunsu na cikin na juna. Amina dai a tsorace take ganin kallon kura da nama da Laila take mata, inda ta kawo ƙarfin zuciya ta sa wa ranta tana murmushi ta ce, "Barka Anti Laila, ina wuni, an dawo lafiya?" Shiru ta yi mata ba tare da ta amsa ba, har yanzu bata ɗauki ido daga kansu ba, irin kallon nan ne na kunci amana ta take musu. "Wuce ɗakin ki Amina ki huta, zan yi magana da ita." Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin nata, bata kai ga isa ba ta ji an shaƙo ta ta baya, an mata wani wawan naushi a wuya. An mata wani irin maƙuri ne ta tsakiyar kanta wanda ya sa kamo gashin kanta. Fashasshiyar kwalba ta yi gaba fu ta faɗi a ƙofar ɗakin nata. Tana jin sanda Ma'aruf ya yi magana cikin ƙarfin gaske da iya ƙarfin sautinsa. "Laila, hauka kike ne? Kisa zaki? To idan ta mutu fa a bakin aurenki?" Ya yi iya ƙoƙarin buga waya domin kiran likita amma ya kasa, inda ya isa ga Amina inda ya bata taimako saboda cewa hannunsa sai rawa yake haka ilahirin jikinsa. Wayar masu busewa ya inda ya sake ɗauko ta. Ita kanta Laila ta tsorata da ganin yawan jinin da Amina ke malala a ƙasa daga tsakiyar kanta saboda kwalban da ta maka mata. Sai mazari take yi tamkar menene, yadda take jin zuciyarta za ta iya kashe Amina kamar yadda ta faɗa idan ya so ya kashe ta.
Ya samu ya lalubo lambar Dr. Ismail, personal doctor sa. Jikinsa na ci gaba da nazari mazari kai tamkar menene. Laila ta shammace shi lokacin da ta yi ta miƙe, bai ankara ba. Ta balle ta isa ga Amina kamar walƙiya. "Ka zo, ka zo maza maza ka hauro." Babu tambaya babu ba sai Dr. Ismail ya amsa da "Gani nan zuwa, ranka ya daɗe." Yana isa inda Amina take kwance ƙofar ɗakin ta. Magashiya ne cicciɓe ta, kwantar da ita akan doguwar kujera. Bai damu da jinin da ke zuba daga jikinta ba. Rayuwa kenan. Bai damu da jinin da ya bata masa jiki bai so mata fifita. Babu alamun numfashi tare da ita. Bai ƙara bi ta kan Laila ba wadda take tsaye a kansa tana kuka. Allah ya tsare ba ta yi kisan kai ba. Damuwarta shi bai san ma'anar kukanta ba, abinda take faɗi kenan a cikin nishin kuka. Ko kallonta bai yi ba, fifita kawai yake wa Amina da gefen babbar rigarsa. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Abubuwa da dama ne yake kismawa a ransa da za su faru da shi idan har ya rasa Amina. Haka likita ya iske su bayan Ma'aruf ya ba shi umarni ya shigo da kayan aikinsa yake tafe. Haka kuwa ya zo ya fara ba wa Amina taimakon gaggawa ta farfaɗo. Ya cire kwalban da ya nitse a kanta, inda ya mata dressing na komai wadda yake wurin da ke fidda jini, inda ya sa komai. Bayan ya gama komai, bayan ya rufe wurin da filasta, ya dubi Ma'aruf da Laila mai kuka ba kaɗan ba. Ma'aruf ne ya juyo da kallonta gare shi. Hankalinsa da kulawarsa yana kan Ismail da ke aiki kan Amina wadda ke kwance ido rufe. Nan ya gano bakin zaren, ya dubi Ma'aruf ya ce, "Garin yaya yaya haka ya faru, Your Excellency? Wane ne da wannan ɗanyen aiki? Wannan fa dole kan nan sai an je asibiti an yi hotonsa, domin mai yiwuwa ma za a iya samun internal injury na kwalbar nan da yake cikin kanta. Addu'ar dai da za a yi kawai, Allah ya sa bai taɓa kwakwalwarta ba." Laila ne ta ƙara gigicewa daidai lokacin da ƙaruwar fushin Ma'aruf ya ƙaru a kanta. Ya ce da doctor, "Ka je ka zo da nurse, ku tafi da ita, a bata duk kulawar da ya dace." A ƙanƙanin lokaci Dr. Ismail ya waya asibiti, aka zo da mota biyu suka tafi da Amina, inda aka bar shi daga shi sai Laila a wannan falo. A cikin kujera ya tallafo fuskarsa da hannu biyu cike da damuwa. Laila ta tsugunna gabansa ta kama gabansa tana kuka. "Tunda bata mutu ba, don Allah kar ka sake ni. Wallahi zuciya ce ta ɗebe ni. Na tuba, zan zauna lafiya da ita." Janye kafafunsa ya daga riƙon da ta yi musu, bai sake fuskantar ta ba. Har yanzu fuskar shi na riƙe a haka. Fushinsa bai ƙara sauka ba ma, sai dai ƙara hauhawa da yake yi. Ya mata magana cikin wani irin wani yanayin murya mai ba da umarni, "Ki haɗa kayanki, Aƙilu ya kai ki gidanku, sai ranar da na neme ki idan ina ra'ayin zama da ke." Ta rushe da matsanancin kuka. "Na roƙe ka da Allah da manzansa ka bar ni in zauna a ɗakina. Idan dai Amina ce, wallahi na yi alƙawarin za mu zauna lafiya." Zuciyar shi ne ya fara masa sanyi saboda kukan da take yi wai na nadamarta da ke nunawa a fili, amma ya yi rantsuwa a zuciyarsa sai ta tafi gida ko bai sake ta ba. Idan ya yi nazarin zama da ita in zai yiwu. "Haƙuri na ɗaya shine ki je gida sai ran da na neme ki, amma ba sakin ki ne ba. In kuma kika ƙara yin musu a nan, raina ya ƙara ɓaci, to lallai kam za ki sha mamaki. Ki tattara naki ya naki, ki bar min gidana." Babu yadda ta iya, ya juya ɗakin nata tana share hawaye, hankalinta yana tashe. Ya kira Aƙilu a waya, maza ya zo ya kai matarsa gidansu. A gabansa Laila ta wuce tana jan akwatinta, ta yi lulluɓi da wadataccen mayafi wadda a da ba ta amfani da irin shi. Sai ka rantse menene mayafin da take amfani da shi a da, rakani gantali ne. Ta dube shi ido cikin ido, alamun afuwa ne. Ya kau da kai domin baya so ma ya ji tausayinta ko kaɗan. Hakan kuwa aka yi wannan karo, ya yi aniyar daidaita mata sahu ne, har in tana son ci gaba da zama da shi dole ta bar duk abin da baya buƙata, saboda ya zaɓi hakan ɗin kuwa alfarmar zaɓin iyaye ne. Zaman haƙurin da ya yi da ita, in tana da hankali, adalci ne da ya mata. Yaushe ma ta fara son shi so na gaskiya da har za ta fara kishi a kansa, kishi ma na jahilan mata, na rashin imani da rashin hankali? Bayan tafiyarta ne ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai Safa da Marwa yake yi, yana son jin halin da Amina take ciki. Wayar Dr. Ismail yana kashe, alamar yana bakin aiki. Abin da ya fita ba abin ya fita da kanshi zai asibiti ba. Haka ya daure ya shiga master bedroom din, sai ya yi wanka, ya alwala, ya nafila, yana roƙon Allah ya bawa Amina lafiya. Yana kan sallaya bai sauka ba har awa ɗaya, sai ga kiran Dr. Ismail inda ya shigo da mugun sauri ya amsa. "Ya Ismail, is she okay?" "Eh, to shine tana nan dai a wani yanayi har yanzu, amma mun samu Mun samu dole dai za a mata aiki domin ta samu internal injury bayan na waje. Sai an yi hoton ƙwaƙwalwarta idan akwai buƙatar a yi aiki. To dole akwai buƙatar sai ka sa hannu akan takardar da za a yi mata aiki. Muna buƙatar ka sa hannu. Ranka daɗe, ya kamata ka dinga kula, ka zamo mai tsawatar wa iyalinka. Hakan ba daidai ba ne. Idan suka aikata ba daidai ba, wannan na nufin baka tsaya a kansu ba kenan, baka zamo isasshe ba saboda matsalarka ta cikin gida. Bai kamata ba, bai kamata ba. A waje ka zamo tsayayye akan al'ummanka, amma a gida ka kasa zamowa tsayayye akan iyalinka. Kada ka damu Ismail, is okay. Zan kiyaye hakan kuma zan ɗau mataki. Yanzu ina Amina, ya yanayin jikin nata? To za mu iya ce alhamdulillah ta farfaɗo, amma dai dole sai an yi mata aiki. In ya warke dole za a kama takardu yanzu ka sa hannu. Har Dr. Ismail ya iso gida, gume kaɗai yake yi a zaune. Bai san yana son Amina har haka ba sai a yanzu da take cikin wannan hali da yake jin da yiwuwan ma ya maido da cinda da yiwuwa ya maida ciwon nan jikinsa da yayi. Laila za ta ɗanɗana kuɗarta yadda gobe ko kyauta aka ce ta kwatanta rashin hankali ba za ta yi ba a cikin gidan nan, ba za ta soma ba. Inda yau Ismail umarnin shigowa kawai kai tsaye ya kawo takardu inda yake da girmamawa ya karɓa ya rattaba hannu. Minti 30 da suka ɗauka inda suka zare kwalban da ya nitse cikin kan Amina bayan an mata aiki. To za mu ce alhamdulillah, abin bai taɓa kwakwalwarta ba, amma dai ta ji mugun rauni. Ƙarfe 8 na dare suka yi waya da Ismail inda ya tabbatar masa zai iya zuwa ya ganta yanzu. Asibitin yana cikin gidan gwamnati ne, don haka kuwa akwai tsaro sosai. Tana kwance lamo-lamo a kan gado, bayanta yana jingine da filo, ta sha katuwar filasta a kan nan nata. Ma'aruf ya murɗa ƙofa ya shigo, idanunsu ya sarƙe da na juna. Sun ɗauki lokaci suna kallon juna kafin hawaye ciko da idanun Amina, inda ya ƙarisa gadon da take ya kama hannunta ya ja farar kujeran da ke wurin saitin kanta ya zauna. Zai yi magana ta kai tafin hannunta ta rufe masa baki. Iyaka dai ta san haƙuri zai bata kan laifin da ba nasa ba. Da Allah kar ka yi wani magana, kuma ka yi haƙuri, ina mai roƙonka kar ka sake ta, ka bari sai na ji sauƙi tukunna. Ba kai ta yi wa laifi ba, ni ta yi wa laifi. Kai ma ka yi babban laifi tunda har kai aure baka faɗa mata ba. Dole za ta ɗauki al'amarin da zafi. Ido ya zuba mata ya kasa ce mata komai. Wani irin mutum ne wannan? Wace irin kyakkyawar zuciya gare ta haka? Ya tambayi kansa. To a halin yanzu me kike buƙata ne miki? To me zaka iya yi mini? Babu. To me zaki ci? Ya kawar da wannan magana da ta yi masa domin ba shi da amsar da zai bata. Ba su yi bayanin komai ba bare ya fahimci abin da suke faruwa, bare zaman auren da take yi da Laila in zai ka wadda babu emotion ko affection a cikinsa da har za a zauna ana tattauna muhimman al'amura da suka shafi rayuwar juna a cikinsu. Zaman aure kawai ake yi domin ya riga zama dole, amma yau an zo wani limit ɗin da yake jin wannan mugun zaman ya ƙare, babu abin da zai sa ya tankwara shi, babu wanda ya isa ya sa shi ya sake zama da Laila, har ita Aminan kuwa. Ba shi da sauran abin da zai nema a wurin wata ƴa mace. Duk abin da zai nema a rayuwar shi ya same shi a wurin Amina. Tun da ya rasa Aisha ya samu Amina fiye da ita Aishan ma. Ko ba a yi haka ba, ya yanke shawaran kawo ƙarshen zaman nan nasu domin yi wa kansu da shi da ita kansa adalci. Yana tsoron kada ya tashi ranar alkiyama da shanyayyen ɓarin jiki. Zai bi hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku aure abin da ya muku daga cikin mata daga ɗaya har zuwa huɗu. Idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku zauna da ɗaya. Rawahul Bukhari. A halin yanzu ba abin da nake so, Goggo kawai nake so a ɗauko mini ita dan Allah. Ya ciro ya fito da idanunsa cike da damuwarsa da ta ƙaru. Kina so a tare mata da hankali ne? Ba ƙanƙanin abu ne ke tada hankalin Goggo ba, tana da juriya. Idan ba za ta zo ba ta zo ba, ba zan iya cin komai ba. Bai mata musu wannan karo ba, ya ciro waya ya magana da ɗaya daga cikin direbobinsa tunda Aƙilu ya tafi da Laila. Amina na ganin Goggo ta shigo sai kuka. Ma'aruf ya yi ƙasa da kai ya risina gaida Goggo ya fita zuciyarsa cike da damuwa. Kukan Amina ne ta da tsigar jikinta har shi ma ga nauyin Hajiya Hauwa da ya zo ya baibaye shi. A ce matarsa ce ta aikata wannan ta'addanci yana zaune sai a ga sakacinsa. Ai babu yadda zai iya hana Amina faɗa wa Goggo tunda ta riga ta zo. Cike da nutsuwa Hajiya Hauwa ta zauna a kujerar da Ma'aruf ya tashi. Hankalinta bai tashi ba, babu alamun damuwa a tare da ita. Kamilalliyar fuskantar nan yana nan akan irin nan nata. Ta kai hannu kafaɗun Amina domin an naɗe kan da bandeji. Ya haƙuri da na kukanki.
Ga min me ya faru da ku? Hatsari kuka yi a hanyar Abuja? Amina ta girgiza kai. Goggo, na gaya miki Laila ce. Kofin gilashi ta buga mini a kai. Goggo ta girgiza kai. Babu mummunan rauni ko? Akwai goggo, amma dai an cire. Ki haƙuri. Zai ɗauki mataki a kai ai. Hajiyarsa ma ba za ta bari ba. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba, Allah ya baki lafiya. Yaushe rabonki da abinci? Tun a Abuja, domin a jirgi ma ban ci komai ba. Sai na ganki tukunna. A yanzu ne ma da na ganki na jin yunwa. Goggo ta yi murmushi. Ban san yaushe zaki girma ba Amina. Me kike so ki ci to? Ni kawai kek nake buƙata da meat pie da kuma kunun ayarki. Murmushi goggo take yi inda ta ciro wayarta daga fosanta na hannu ta kira Iliya ta gaya masa Amina na asibiti, za ta ci kek da meat pie, zoɓo da kunun ayansu, inda ya jajanta ya kuma tabbatar wa goggo yanzu zai kawo, dama yana cikin gari. Lokaci kankani Iliya ya kawo shi cikin bokiti. Amina ta shiga ci da hannu, hannu baka hannu ƙwarya, inda ta tambayi goggo abin da ya faru ta sanar da shi. Iliya ya shiga tsokanar ta, raguwa kawai mai tsoron kishiya. Dan me ba za ki buɗe kwanje kirama ba? Amina bata kula shi ba, ranta faɗi take, baka san Laila ba ce. Ta kasance wani irin jaruma ne, labarin ta kake ji, ina ni ina gwada yar kashi da ita. Kareraya ni za ta yi a banza. Sai da ta ƙoshi ta rufe ragowar ta ce, goggo, na rage wa baban Amina wannan, na san shi ma tun da muka dawo bai ci komai ba. Baki ga yadda yake cikin damuwa ba, har ya fi ni damuwa. Goggo ta ce, to Amina, shikenan. Iliya ya kama haɓa yana kallon ta, bakinsa fal da magana amma bai furta ba. Sai kawai ta ji kunya ta rufe ya rufe ta, rufe fuska ta tana dariya. Goggo ta ce, to mutum ya yi rashin kunyarsa, wai yana naɗe ƙaryarsa shi kaɗai. Iliya ya ce, wallahi kuwa goggo kam su Amina yan daɗin miji. Ta galla mishi rara. A daren Ma'aruf yana shirin kwanciya a hankali ya rasa mai ke damunsa, hankalinsa yana kan Amina ne inda ta samu sauƙi. Kiran wayar ta ya shigo, ya miƙa hannu ya ɗauko wayarta daga inda take ta ajiye gefen gado, ya manna a kunnensa, yana maƙale a kafaɗarsa, yana kakkaɓe shimfiɗar gadonsa ga dukkan hannayensa biyu zai kwanta. Ya aka yi ne my patient, baki yi bacci ba ne har yanzu? Na yi zaton tun ɗazu kin yi bacci fa a cinyar goggo, kina buƙatar hutu. Amina ta ce, ni bana kan cinyar ta, ga ta can ma gefe sallah take. Ya zan yi na iya rintsawa alhali na san baka ci komai ba? Murmushi yayi, zuciyarsa na masa wani irin daɗi. Tun da dai kin samu sauƙi, ni ma ai na ji na ƙoshi, babu yunwa a tare da ni Amina. Gashi kuma ba zan iya bacci ba in dai har baka ci komai ba. Wallahi mai dafa min abincin ya riga ya kwanta, ba zan iya kiransa yanzu ba, amma na miki alƙawarin zan sha tea da yake nan a kusa da ni da zuma, ba na shan sigari. Na rage maka abin da na ci, za ka iya cin abincin gidanmu. Murmushinsa ya faɗaɗa. Why not? Zoɓo da kek da kuma meat pie wanda goggo ta yi ko? Murmushi ta yi wanda ya ƙara makin fuskanta kyau. Ƙara manna wayan nan ta yi a kunnenta tare da limshe idanunta yadda suke maganar goggo da take gefe bisa sallaya ba ta jin su. A ina ka sani? Wa ya gaya maka? Ya kaɗa kafaɗu kamar tana ganin sa. Ina ruwanki? Babanki Turaki bai hana ki bin ƙwaƙwafi ba ne. Ta zarce da murmushi zuwa dariya kamar zai tuntsire. Kamar dai in zo in ganka nake ji. Ma'aruf ya ji zuciyarsa ta ɗauke shi tsil da wata hamdala mai cike da damuwa, mai cike da ƙoramu na madara da zuma saboda jin daɗin kalaman Aisha. Sai kawai jiya ta kashe wayar. Ta ciro waya daga kunnenta ta duba sosai ya kashe. Ta shiga mamaki, me yasa ya kashe mata waya? Ko kalaman da ta faɗa ne suka ɓata masa rai? To amma me ta ce na ɓacin rai? Ta ɗago ido tana duba agogon ɗakin, ƙarfe 12 na dare. Idanunta sun soye sosai, ta kasa bacci, sai kisime kisime take a ranta na abin da ya sanya rabin ranta kashe mata waya. Ai kuwa bata gama tunaninta bata ji ana knocking na ƙofar su. Lokacin kuma goggo tana sujjadanta. Ta ɗauka nurse ne, don haka ta ce yes daga kwancen da take. Nan take mutum ya bayyana a ɗakin ɗin, suka yi ido biyu. Mutane biyun da suka rako shi suna waje, domin wadda bata taɓa kawowa a ranta ba ne kuwa ta gani lokacin Ma'aruf Jikas ne. Cikin matsanancin mamaki da al'ajabi, so da ƙauna ne suka bayyana, da farin ciki take kallon sa. Ya ɗago ya zo tare da ɗaga mata gira a gaban gadon nan nata, ya miƙa mata hannu, gani bani abincin. Shuɗin wandon jeans ne da farin t-shirt mai rubutun da yake gaban rigan ne.
Sassanyen ƙamshin turarensa ne wadda ya gama karatsewa ya baƙunci hancinta. Rufe ido ta yi tana a hailala don ta ɗauka bacci ne ya ɗauke ta take mafarkinsa, saboda yadda zuciyarta ya ɗaukantu da son ganinsa a lokacin kuma shine ya bayyana ba mafarkinta ba. Buɗe idanunki, ba mafarki kike ba, ni ma kasa bacci na ya risina daidai kanta inda ya faɗa mata cikin kunnuwanta. Da sauri ta buɗe ido tana nuna masa Gwaggo da take kan sallaya. Ya yi dariya, sumbaci bakinta zuwa wuyanta, sannan ya ja kujerar wurin ya zauna. Amina ta yi saurin zame kanta tana kallon sa a marairaice alamar roƙo kada ya sake hakan ɗin. Ya ce, "Okay, to ina kayan daɗin da kika ce mini?" Ta miƙe zaune ta ɗauko masa bokitin kawai wadda ta rage ta ɗora kan lokan nan. Ya karɓa ya buɗe ya soma ci. Ta sauko daga kan gadon nan ta isa ga firij ta buɗe ta tsiyayo masa zobo da kunun aya wadda ba a buɗe robar su ba, da yake Goggo da sababbin roba take amfani, ta kawo masa. Zuwa dawowar nan ta dawo mazauninta ya ce, "Meat pie ɗin nan ya haɗu ba kaɗan ba." Da kansa ya buɗe robar kunun nan ya soma kwankwaɗa. Sanyin kunun nan da daɗi da garɗinsa ne ya ratsa shi. Ba irin kowane ordinary kunun aya ba ne wannan, na professional, wato Hajiya Hauwa'u ne. Daga shi har ita shiru kawai suka yi, yana ci yana ci yana nishaɗi, sai da ya yi kat sannan ya gyatsa ya hamdala. Da gaske ya azabtu da yunwa ashe. Shi kanshi ya yi mamakin yadda ya ci snack ɗin nan sosai da yawa. Kunun ayan nan ma sai da ya sha rabin roba, sai da ya sha roba biyu kai, zoɓo sai da ya sha roba ɗaya. Godiya ya ga Amina wadda ta damu da cikin mijinta, wani abu da bai ƙara samu ba kuwa tun da ya rasa Aisha, ko kuma ya ci ko bai ci ba, babu wanda ya damu da wannan. Daga ido yayi yana kallon ta, wanda ta wani irin siga ne wadda ta sanya ta cikin wani irin murmushi, ta risinar da idonta. Amina ta kawar da robobin nan daidai lokacin da Gwaggo ta shafa addu'a ta juyo domin ganin abin da nurse ke yi har yanzu a ɗakin nan. Sai ta ga angon Amina ne da Aminarsa suna hira, bata san me suke cewa ba. Fiskokinsu na dab da juna, tana kwance akan gadon nan, yana zaune a kujeran mai dubiya. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci dab dab suke da su haɗe junansu in za su iya hakan ɗin. Hajiya Hauwa ta mirgina kai ta yi murmushi, jikinsu ne kawai ya ba su Gwaggo ta idar da sallah. Mai yiwuwa ma kallon su take yi, sai kawai suka tsinkayo ta suka yi a bakin ƙofa za ta fice. Da sauri Ma'aruf ya ja baya ce, "Gwaggo, don Allah ki haƙuri, ta kirawo ni in ci abinci ne." Gwaggo bata juyo ba ta ce, "A'a, ku dai yi haƙuri, ai da bata kirawo ka ba, ni ma da ba kirawo ni jinyan ba, da da kanka za ka yi." Dariya ya ce, "Da Allah ku kuke haƙuri ki dawo, wallahi dan tafi." Bata tanka mishi ba ta fice. Shi da Amina suka yi dariya, ya bi bayan Goggo ya rufo mata ƙofa. Kwanan 3 Goggo asibiti tana jinyanta gidan gwamnati, tana jinyan Amina. Ka'ida ne Ma'aruf zai zo duba ta sau uku a rana, da safe kafin ya shiga ofis, da rana bayan ya dawo, da daddare kafin ya je bacci. Tun Goggo na jin kunyar surukin nan nata har ta sake da shi. Ta lura surukin nata mai sauƙin kai ne sosai, bai ajiye Amina a nan kusa ba a zuciyar shi, don haka bata iya jure ganin su tare. Yana shigowa za ta gaisa ta nemi wani wurin fakewa, domin Ma'aruf baya jin kunyar kama Amina a gabanta da nuna mata kulawa mai nuna soyayyarsa a gare ta ba kaɗan kaɗan ba ne. Goggo ne ta kasance koyaushe cikin godewa Allah akan hakan take yi, ta kuma amince wani jinkirin ga Allah alheri ne, wani hanin ga Allah kuma baiwa ne. Idan ta tuno da yadda ta matsawa Amina akan aure, ashe kyakkyawar rabonta yana nan a gaba, Goggo kan ɗaga hannu sama ta gode wa Ubangijinta Allah. Wannan kenan. A gefe guda na ƙarishin labarin namu kuwa, yana sane ya kashe wayoyinsa na tsawon kwanaki 3, domin ya san dole za a neme shi akan batun Laila. Baya zuwa ko ina a kwanaki 3 nan. Ranar kwanaki 3 nan wala wakilai yake turawa daga ofis sai gida, yana manne da Aminarsa. Hajiya da ta gaji da neman sa kawai sai ta kira layin Amina ta ce ta haɗa ta da shi, babu yadda zai domin yana zaune a wajen. Ya karɓi waya ya soma gaida Hajiya da ladabi, ta ba bata bari sun gama gaisawar ba ta jefo masa tambayar da take ɗauke da ita. "Menene ya haɗa ka da Laila? Ta zo wajena, ban bar ta ta ƙarisa wajen iyayenta ba. Nayi na yi ta gaya min me ya faru ta ki, sai kuka take tana faɗin na nema mata afuwa wajen ku." Da ba Hajiya ba ce in kashe wayarsa zai yi, amma wannan ita ce mace mai daraja na farko a gare shi. Ya gaya mata abin da ya faru a yau, kuma ya buɗe baki ya sanar da ita zaman da yake yi da Laila tun aurensu. Ya ce saboda rashin ƙaunarta da tausayinta Ga Amina ne ya ɗauko Dr. Amina ya kawo gidan, don haka ita ce sanadin aurensa da Amina ko ta ina aka je aka dawo. Da ta bi yadda yake so ko su rayu shi da ita da tilon ƴarsa, shi da ba mai ra'ayin ƙara aure ba ne, to ta kwaso wasu ɗabi'u da halayyar banza na ƙawayen banza da matan bariki ta ɗaura wa kanta. Shi ya riga ya gama aurenta da ita, zai aiko mata da takardanta, domin ko ta ce za ta canza ma ba za ta iya canzawa ba. In kuma ta canza da gaske ma, shi kuma ba zai iya adalci tsakaninta da Amina ba, saboda Amina daban ne. Don haka Hajiya, ki haƙuri, zan yi aiki da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna da ɗaya idan ba za a yi adalci ba. Ni kuma ba zan so in tashi a ranar lahira da shanyayyen ɓarin jiki ba. Hajiya, ki barta ta tafi gidansu, ki barta. Yanzu ne take ta san ke mutum ce da zaki amfane ta. Ta taɓa zuwa inda kike ne? Haka siddin ta gaishe ki? Ta taɓa gaida ki tunda na aure ta? A matsayin ki na wadda ta haifa mata miji, ta taɓa jin kan abin da na haifa ne a lokacin da take buƙatar uwa? Hajiya, ba na buƙata. Ta taɓa nuna mini ƙauna ne na haƙiƙa in banda ina bata kuɗi? Laila ba matar zamana ba ce Hajiya. Kar ki takura ni akan cewar sai na mai da ita. Ta fita daga raina baki ɗaya. Ki barta ta tafi gidansu. Ki barta, ki barta. Hajiya, a wannan karo ba zan iya bin umarninki in mai da ita gidana ba. Na sake ta saki ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma'aruf, ni kake faɗa ma wannan maganganu? Ni kake bawa aiken saki? Ma'aruf, kamin adalci kenan? In dan ta ni ne, duk abin da ta yi mini na yafe mata. Zan so ka mata uzuri a wanda ta yi min, na yafe mata tunda ta yi nadama kuma ta ƙara jaddada min ba za ta sake abin da ta aikata ba, kuma za ta zauna da Amina lafiya. Na yafe mata duniya da lahira abin da ta yi. Ko tsoron surutu ba ka yi a ce don ka yi aure ka saki uwar gidanka ka mai da ita menene kenan? To ka yi haƙuri ka mai da ita maza maza tun wani bai ji ba bayan ni. Sai kawai ta ji na sake, sai kawai ta ji ni da kaina ka ambaci saki. Wallahi ba zai iya ba. To ki bani ita a wayar, tun da dai ya rantse ba yadda Hajiya za ta yi. Hajiya, ba zan mai da ita ba. Ni kuma ka san ba zan iya furta mata saki da bakina ba. To Hajiya, ki bata wayan, ne zan iya furta mata. Wallahi Hajiya, wallahi tunda kika ji na rantse ba zan yi hakan ba. Jikinta ya yi matuƙar sanyi domin tunda take da ɗan nan nata bai taɓa mata rantsuwa ko da wasa akan abu ba, amma yau gashi ya mata rantsuwa. Ta tabbata tabbas yau kan an ƙure haƙurin ɗan nan nata. Ita kanta ta san halin Laila ba mutumiyar kirki ba ce, ita ma dattako ne kawai irin nata a matsayinta na uwa. Gyara ne, ba wai abin bin bayan ɗaya ba ne. Tun da ya riga ya rantse, to tabbas ba za ta tursasa mishi ba bare ya kafara. Laila ta silale mata, yau ne kawai ta ji ba ta ƙaunar jikar ta tilo a duniya, amma kuwa Amina diyar Aisha daga bakin da ba zai taɓa mata ƙarya ba. A sanye ta miƙa wa Laila waya wadda take zaune a gabanta dirshan tana kuka, tana jin duk abin da suke tattaunawa, tana mai yadda da kuskurenta. Ma'aruf, don Allah kai haƙuri, na tuba, na tuba, na bi Allah, na bi ka. Laila, na sake ki saki ɗaya, ki je gida. Allah ya haɗa kowa da alherinsa, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Wayyo Allah, ta shiga uku, ta lalace. Ma'aruf, ka yi mata rai. Ina son ka, ina son ka, ina son ka fiye da raina. Sai a lokacin ta lura da ya daɗe da kashe wayar ɗin ma ba tare da ta sani ba. Hajiya ne ta rasa kuzari, ta kasa yin komai. A ƙarshe ma da Laila ta yi kuka ta gaji, ta umarce ta da ta yi haƙuri ta je gidansu kafin kuma ta yi tunanin ta yadda za a yi ta shawo kansa ya haƙura. An sallami Amina a kwanakin da ta yi ta koma gida, amma ba a kwance bandejin kanta ba. Amina za ta iya rantsuwa cewar ciwon nan a jikinta yake, amma Ma'aruf shi yake jin zafin. Har ɗakin ta nurse ke zuwa tana mata dressing na ciwon nan kullum, sai kasancewar su su kaɗai a cikin makekin gidan mai rassa daban-daban ne ya zama mata wata hanya ta ƙara danƙon soyayya da fahimtar juna da aminci da ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu. Amina dai ya zamanto ba ta da damuwa koyaushe idan Ma'aruf ya shiga ofis, zama take ta kira goggonta da 'yan uwanta na gida da na ƙauye da na Sierra Leone su ta shan hiransu, ko ta tura mota a ɗauko musu, a ɗauko waɗansu na kusa su wuni tare. Duk wanda ke da nasaba da Amina, komai ƙanƙantar alaƙar su kuwa, to yana shan inuwar da take ciki, wannan a fili yake.
Hannunta a buɗe yake kullum, cikin bayarwa take ba wa al'umma take, duk wanda ya shafe ta kuwa kan hanyar cin abinci haka yake. Hatta yayanta Hafiz kuma tsohon masoyinta, Amina ta sa Ma'aruf ya canza masa wuri, ya ɗauke shi daga kamfanin MTN da yake aiki ya mai da shi GT Bank inda ya ba shi aiki. In tana da damuwa to na rashin practice ɗin aikinta ne kawai, inda ta taɓa yi wa Ma'aruf zance tana so ta koma aiki, ba za ta iya zama waje ɗaya ba ta komai ba, kuma ba ta son tsoma hannunta a harkar siyasa. Ina ba zai yiwu matar Jikas da aiki ba. Kin taɓa jin wata matar gwamna na aiki a Najeriya? Ko zan amince da komawar ki asibiti sai ranar da bani da nauyin kowa a kai. Ranar da muka bar wannan gida muka koma gidana na Fati Mu'azu. Dole Amina ta haƙura ba don tana so ba, inda ta mai da hankalinta ga bautar aurenta domin neman dace da yardan Ubangiji, domin a duniya ta gama yarda ta gama dacewa. Alfarmar auren miji na gari irin Ma'aruf Habibu Jikas ba ƙaramin dacewa ba ne, inda ta kowane fanni idan ɗiya mace ta samu haka ta more. Duk da dai an ce kowane ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, a wurinta ita mijinta ya cika 10 har ya ma wuce, ya ma kai 10. Matsalarta da Ma'aruf ɗaya ne, ba zai wuce yawan tafiye-tafiye ba, wadda ba yadda za ta yi da hakan ɗin. Yanayin rayuwarsa kenan, a haka ta gan shi kuma ta aure shi. Ba kuma kowace tafiya ce yake yi da ita ba, wata tafiyar baya ta buƙatar rakiyarta. A kowane lokaci tana cikin kicin da safe da rana da dare tana masa girkin abin da zai ci da hannunta. Ta fi gamsuwa da haka, bata ga amfaninta ba idan har ba za ta masa aiki ba, kuma ta har da ƙafa ta zauna a gefe wani gardi ya shigo ya shirya wa mijinta abin da zai ci, ya gama kalle masa kwalliyar nan da ta da gefen ido. Ta fannin His Excellency kuwa, faɗar farin cikinsa da hakan ba zai taɓa misaltuwa ba. Kullum zaka ganta da littafi da biro tana tsare-tsaren timetable na abin da za ta dafa wa mai gidan nan nata, ko kuma ka ganta a gaban talabijin tana murɗo tashoshin girke-girke na ƙasashen duniya tana yin jotting ɗinsu. Inda a nan ne ma duka-duka nake cewar alhamdulillah. A nan zan huta a cikin littafin sanadin kenan, littafi na nawa nawa muke ma, 15 ko? To alhamdulillah, mu garzaya kawai littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance a cikin littafi na 16n ɗin, wanda kuma mun zo matakin ƙarshe a cikin labarin nan, da ina fata dai na 16n ya zama wani ƙarshe, ko da bai zama wani ƙarshe ba dai to ba zai wuce 18 ba. Don haka nake cewa ai mini haƙuri da uzuri, mu kasance a cikin littafi na gaban ɗin, wanda shi ma tare suke kamar yadda na ɗaya zuwa na 10 suka zo gare ku tare, to da yardan Allah daga na 11 zuwa na ƙarshen ma tare za su zo gare ku, ko da ya kai 20 ma ko 18 ɗin, to tare za su zo, ba hutu rabin lokaci ko shan shayin yan Indiya ko jinkiri. A huta lafiya, sai mun haɗu.